A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wasu lokuta zaka iya jin wasu daga cikin 'yan ɗariƙar Tijjaniya suna karanto maka wasu nassoshi daga littattafansu, inda malaman su suke cewa ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce da aka gina ta akan bin alkitabu was sunna. Sai dai wannan zance gaskiyar magana ba haka yake ba, domin ayyukansu da yawa cike suke fal da saba wa littafin Allah da kuma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Takaitaccen misali akan wannan shine da akwai hadisi a cikin Sahih al-Imam Muslim daga Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, Allah ya kare ta da shi. Jabir yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yujassasa al-qabru wa an yuq'ada alaihi wa an yubna alaihi. A wannan hadisi Jabir ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hani daga yi wa kabari shafe, daga shafe kabari da farar ƙasa. Ma'ana kaga kabari ne za a zo kaga an mulmule shi, an masa makuba, an gina shi, sannan a samo farar ƙasa a zo a shafa a jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana yin wannan. Sannan ya hana a zauna akan kabari, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a yi gini akan kabari, wanda akwai kwatankwacinsa daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wanda ya bayyana a cikin sa, shi ma yana cikin Sahihu Muslim, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana a gina kabari ko a yi kabari ya kasance tudunsa ya wuce ɗani ɗaya, wanda har ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi da ya je makabarta inspection a cikin kaburbura, duk kabarin da isamu an ɗaga shi ya yi tudu, to a sassaɓe tudunsa ya dawo ɗani ɗaya. Wannan shine shiryarwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya shafi kaburbura. Amma ka duba kaburburan shehunan Tijjaniya idan suka rasu, kai ka ce ba su san waɗannan hadisan ba, kai ka ce ba su yarda da waɗannan hadisan ba, kai ka ce ba sa yin aiki da waɗannan hadisan na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yau duk wanda ya rasu a cikin su ba a ɗaukan sa a kai shi makabarta a cikin shehinan su a je a binne shi. Na da dai kam an kai su makabarta, amma a yanzu duk wanda ya rasu sai kaga an yanki wani fiyegi a gidansa, an je an gina kubba, an yi masa rauda, wai a gurin haka suke kiransa rauda. An yanzu hatta kai ga da idan aka ce rauda, abin da zai zo zuciyarka shine rauda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda yake ambata cewa tsakanin mimbarina da kuma abin da yake ɗaki na shine da kabarinsa yake, ya ce dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. To yau in ka ce rauda ana buƙatar ma sai kayi tafsili, sai kayi bayani wace rauda kake nufi. Bayan ta Madina da akwai a Kaulaha, da akwai a Senegal, da akwai a Kano, da akwai a Kusfa, da akwai a Bauchi, duka sunan su rauda. Da akwai a gari kaza, da akwai a gari kaza. An yi wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kishiya. Wannan idan ta tsaya iyaka kishiyar ma to an auna arziki. Amma idan ka je kaburburan waɗansu daga cikin shehinan, zaka ga roƙonsu ake, an buɗe ƙofa, an buɗe kasuwa ta yin shirka. A je bakin kabari ana roƙonsa, ana cewa na kabari ya biya buƙata. Alhali abin da sunna ta tanadi a kansa shine shi na kabari shi ke buƙatar addu'arka. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan aka binne mamaci sai ya ce istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al. Sai ya ce ku roƙa wa ɗan uwanku gafarar Allah, domin yanzu haka tambayar sa ake yi. Wannan ta sa ya tabbata a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, zaka wuce ta makabarta sai ce ga addu'ar da zaka yi. Wannan addu'a da zaka yi ta makabarta, zaka ga addu'a kake yi wa shi mamacin da ke cikin kabari. Wannan haka sahabbai suka rayu, haka magabata na ƙwarai suka rayu. Makabarta irin Baqi'a, makabarta da ta ƙunshi sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ahlul baiti da manyan manyan mutane cikin salihan bayi. Amma idan aka je su ake roƙa wa Allah ya musu gafara, Allah ya haskaka kaburburan su. Amma a yau zaka ga kabari na wani da bai kai su ba, amma shi maimakon shi a roƙa masa Allah ya gafarta masa, an je masa ziyara, sai kaga an yi da'ira an zauna, shi ake roƙo na cikin kabarin, ana son ya kawo arziki, ana so ya ɗauke wahala, ana so fetur ya yi tsada isa ko da shi. Wannan babu shakka shirka ne, kuma alhaki ne da yake wuyan waɗanda suka da alaka da wayannan mutane ɗin, wayanda la'alla su suna da ɗan ragowar ruhi na addini, da su dinga tsawatarwa akan irin wayannan shirkoki. Sannan wayanda suke ganin ana irin wayannan ababe su daina ƙayatuwa da abin, abin ya daina burge su, saba wa addini ne, saba wa sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Yanzu idan ka ɗauki Malam Usman Kusfa, yana ba da labari akan cewa ɗan Tijjaniya baya kwana ɗaya ma a cikin kabarinsa. Da an binne shi a cikin kabarinsa, a ranar ake ɗauke shi a tafi da shi barzakhul a'la, ba da Shehu Tijjani.
An ga mutum ya mutu, jikin shi gashi laya laya, to yana masoyin Shehu Tijjani ne, amma bai samu daman karɓa ba. Amma ya samu daman karɓa, bai kwana ɗaya a kabari. A wannan rana ne da ɗauke su zuwa can barzala ala fadar Shehu Tijjani, ana ce mata alamul arwahi. Musu ba su tashi tsirara da hufatan oratan, ana kama su kaya tun a kabarin su sa a ciki.
Ana kuma zuwa musu da baraka wanda za su hau daga nan kabarin ma zuwa filin kiyama zuwa wucewa. Yan Tijjaniya.
To idan ya kasance ma baya cikin kabarin, yanzu wanda suka je suka yi da'ira da a kabarinsa kenan, suna masa bege, suna rera masa waƙoƙi.
Allah ji kan Shehu Usman Kusfa, masoyin manzon Allah.
Sheikh Usmanu na Kuzufa Sharifi, jika na annabi ne, ba haufi, mai son shi mai son manzon Allah.
Suna karance karancen abubuwa kenan, tarin ƙasan nan da wannan tudun iskar shi kawai suke yi wa, amma shi Kusufa baya ciki, kamar yadda ya faɗa da bakinsa cewa su da an binne su kwana ɗaya ma ba sa ya kabari ake ɗauke su. To idan ya kasance baya cikin kabarin an ɗauke su, me kaje ka masa a gurin? Me kaje ka masa a gurin? Kuma da a ce mutane kuna masa soyayya ta gaskiya, addu'a ya kamata ku masa, ku roƙa masa Allah gafara, ku roƙa masa Allah yafiya da kuma afuwa ta abubuwan da ya aikata na kurakurai a rayuwarsa. Amma ba ka je kabarinsa da sunan ka je kai mai waƙa ba. Me zai da waƙa ka yana kabari? A ka je ka roƙe shi biyan buƙatu, ya zai iya biya maka buƙata yana kabari? Da yana biya wa kansa buƙata, ai da bai bari ya mutu ba, tunda yana da abubuwa da yawa da yake son ya cimma bai cimma ba. Akwai ababen da yake son ya kai gare su bai kai gare su ba. Ko haka duniya ta kare masa, mutuwa ta zo ta riske shi ta tafi da shi. Saboda haka ƴan uwa masu albarka, ya kamata mu ji tsoron Allah mu farka. Wayannan abubuwan da ake a cikin ɗariƙa ya kamata a ce zuwa yanzu an daina yin su. Wayannan ƙofofi da aka buɗe na binne mamata a cikin gida, ana buɗe raudoji, ana buɗe gurare irin wayannan a cikin gidaddaji, wannan duka ba daidai ba ne ba, saba wa Allah ne, saba wa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ne. Dan haka muna yin kira ga waɗanda suke bin irin wannan gwadabe ko wannan tafarki na ɗariƙa da su ji tsoron Allah. Sun sani wannan abin da suke ba sunnar manzon Allah ba ne, saba wa annabi ne. Annabi sallama ba zai taɓa farin ciki da wanda zai je masa yana mai saba masa ba. Wannan shine a taƙaice uwa masu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.